نعم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Yau muna 8 ga watan Zulqa'ida, shekara ta 1446 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 6 ga watan 5, shekara ta 2025. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmizi, sannan muna cikin abwabul hajji ar Rasulullah. Muna cikin abwabul hajji ar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Za mu tashi babi na 49, shine babu ma ja a fi fadlil hajar al-aswadi war rukuni wal maqami. Babin da ya zo zai mana bayani akan falalar hajar al-aswadi. Sai Imam Mutum zai ce war rukuni. An gane, suka ce to an ya ce hajar al-aswadin ya isar, domin ar-rukuni nan bai ce rukunul yamani ba, bai kawo mana falalar rukunul yamani ba. Wal maqami da maqamu Ibrahim. Babi ne da zai mana bayanin falalar hajar al-aswadi da falalar rukunu da kuma falalar maqamu Ibrahima, maqamu Ibrahim. Na'am. حدثنا قتيبة قال حدثنا جرير عن عطاء بن السائب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس قال يتي ابن عباس يتي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم يتي نزل الحجر الأسود. Kaje falalako hajar al-aswad ɗin nan, malam, ya sauko ne min aljannatin, daga aljanna. Sabanin da aka yi, mala'iku ne suka sauko da shi ko da Annabi Adam ya sauka? Wasu suka ce mala'iku ne suka sauko da shi, aka zo aka liƙa shi a nan wajen. An gane? Wasu suka ce a tare suka sauko da Annabi Adamu, baban mu Annabi Adamu. Malam, wa huwa ashaddu bayadan min al-labani. Kaji ba, ya fi nono fari sannan aka saukar da shi. Ka san dai nono fari ne kal, to ya fi nono fari, amma fa sawwadatu wa khataya bani adama, kurakuran ƴaƴan Annabi Adamu su suka sa ya baki kirin ɗin nan, inda ka san daddawa ba, ina jin ya fi daddawa baki yanzu ka kallar, in ka matsa kusa da wajen ka gan shi, kuma ka ɗauko ma hotonsa, ya fi daddawa baki malam, bakin kirin. A'a, kurakuran ƴaƴan Annabi Adamu, mushrikai suka ringa taba shi, tunda ba an daɗe ana bautar gumaka ba, kuma da gumaka ma duk da aka sa a jikin Ka'aba, kafiran da suka yi suna shashafa yi, suna shashafa yi, shine ya baƙi kiran. Kaga tasirin mai sabo kenan, tasirin sabo kenan. Anan ana nuna mana yau ga dutse ma fariƙal, amma ainihin masu sabo sun tattaɓa shi ya zama baƙi kiran. Ashe sabo yana tasiri. Sabo, in ji wasu malaman, an gane, suka ce yana sa zuciya ta yi baƙi kiran, kamar yadda Allah yake cewa kalla ko bal rana ala qulubihim ma kanu me yaksibuna ne, ai yaksibuna ne. Idan mutum ya sabo sai ya yi ɗigo a zuciyarsa haka, zuciyarka haka take faratas kal, amma idan kai sabo sai ya yi ɗigo a jiki, shine rano din. Idan ka wani sabon sai ya yi ɗigo, idan ka wani sabon sai ya yi ɗigo, shi kenan sai har sai ta zama saban da kake aikatawa, sai zuciyar gaba ɗaya ta yi baƙaƙƙiran, kamar yadda hajar al-aswad yake baƙaƙƙiran. Ina sai ga mutum ya zama gafalalle, sai ga mutum ba zai iya aikin alheri ba, sai ga mutum ba ruwansa da sha'anin Allah. Kamar yanzu yanzu nan kaga duk malam aure mana nasiha, ba wani abu ba ne wallahi, bal an gane, kalla bal rana ala qulubihim ne ma kanu yaksibuna. Zunubin mutum shi yake haifar da zuciyarsa ta bushe, zuciyarsa ta kekashe, zuciyarsa ta yi kiran. Malam, in yi wani sabon sai kai mamaki, kai ne kake mamaki, amma shi a wajensa ba wani abin mamaki, abu ne mai sauƙi a wajensa yi. Yanzu yanzu ne yake ba mu labari, in ban da me, in ban da gafala da ranu da ya ainihin mamaye zuciya, a makabarta an yi sata, a makabarta, a makabarta kai za ka je ka kalla ka ga mutane an rami ɗan ƙanƙani, an sa mutum an rufe, duk wajen ba sa motsi, ko ba ka taɓa jin an taso ba. Amma ga mutum ya rasa inda zai sata sai a makabarta.
Ya rasa inda zai sata sai a masallaci misali. Ai malam, ka san gafala ta kai wannan rana din ne malam, zuciyar ta baki kirin, muskala zarra babu alheri a cikin ta. Allah ya tsare mu. To kuma ba wani abu ne, azzambu shu'umu in ji annabi, zunubi ne. Dan haka kar ka some shi. In ka some shi, kai gaggawa ka tuba. Shi tuban nan shi yake sa a goge. Dan Allah ana gane yasa ake buƙatar tuba malam. Kullum ka zamo cikin tuba. To in kana tuba sai a ringa kankarewa, sai a ringa gogewa, sai amma ba tuba sai aikatawa. To idan ta gafala ta yi wannan baƙin kiran malam, da wahala ta dawo. Allah ya tsare mu. To shine ainihin wato fasawwadatu wa khataya bani adama, kurakuran ƴaƴan annabi Adamu ne suka sa yayi baƙin kiran. Kun ji fa. An ibn Abbas, an karbo daga Ibn Abbas radiyallahu anhuma, annahu qala, ya ce qala Rasulullah, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nazara al-hajar al-aswad, hajar al-aswad ya sauko ne min aljannatin, daga aljanna, wa huwa ashaddu bayadan min al-labani, ya fi nono fari tas haka yake. Amma fasawwadatu khataya bani adama, sarat zunubu bani adama, zunuban ƴaƴan annabi Adamu ne, allazina yamsahuna al-hajara sababan, waɗanda suke shafar hajar al-aswad, kafaran nan su suka sabbaba lisawadihi, ya zama baƙiƙirin. Wal azhar, malamai suka ce bayyananniyar magana a ɗau hadisin akan haƙiƙarsa haka yake, zunuban ne suka sa suka yi baƙiƙirin. Idan la mana, domin babu wani dalili, an gane, da za a ce ai wai hakan ba zai yiwu ba ko a hankalce, ina fata an gane, ko a cirowa, domin ga hadisi ya tabbata ya inganta. Wala hasil dai, malam ya ce a dunkule dai malam, annal hajara, kaga hajar al-aswadu bi manzilati al-mir'ati al-bayda, malam, inda ka san wato gilas fariqal gilas, an gane, madubi da ake kalla a ainihin duba fuska, fi gayatin min as-safa'i, ya ƙarshe ne wajen fes mai kyalkyali da haske, amma wa ya taghayyaru, ka ringa nazari mana, yanzu madubi shi kansa yana canzawa saboda tattaba shi da ake yi ko ƙyale shi da yake yana ƙura ba a gogewa. Ka ringa nazari mana, madubi tattaba shi da ake, ba ganin sai ya baki kirin, sai idan an sa sabulu da wani abu an wanke, an goge, an goge. Ka ringa nazari mana. To haka yake shi ma, haka yake malam. Wafil jimla, malam ya ce a dunkule dai, as-suhba la tasirun bi ijma'il uqala'i. Malam, an gano abokantaka tana da tasiri wannan a haduwar ainihin masu hankali kenan. Ma'ana a yanzu yanzu nan duk muna gani, kullum muna gani, duk inda mutum ya aboki da mutumin banza da wahala bai lalace ba. Duk inda mutum ya aboki da mutumin kirki sai ka ga zama mutumin kirki, an gane. Dan haka ya jama'a, ku kula da yayayanku. Yasa za ga ana ta bambankewa, ana ta kulawa. A gashi nan muna gani, kana ƙyale yaronka yana mu'amala da mutanen banza, yanzu ya zama dan shaye-shaye, sai ya zama dan iska. To ma'ana abin da ake nufi kenan, wancan tattabawar da kafirai suke yi wa ɗaki wannan hajar al-aswadin shi ya tasiri ya zama baƙiƙirin, saboda kafirai ne, an gane, kazamai ne. Wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan malam, akwai imtihani imanin rajuli, akwai jarrabar imanin mutum, bi an kana kamilan yaqbalu hadha, idan kamili ne, idan imanin mutum cikakke ne, to zai da wannan maganar da aka faɗa, da aka ce ai zunuban mushrikai ne yasa abin nan yayi baki kirin, fala ya tarda, ba zai taraddadi ba. Wa da'iful imani, mai rarraunan imani, ya taraddadu, shine zaka je na kawo yana kawowa, kai wannan abu ya zai kawai daga dan tabawa da hannu kawai abubuwan nan su yi baki kirin. Shi kuma wani kafiru yunkaru, shi kuma kafiri zai ce ma san ba zai yi ba. Kuma an samu kafiran da dama da mulhadai sun ce ya ma za yi a ce kawai daga taba abu kawai malam a ce wai yayi baki kirin, ku kalli bakin fa da yi. Haka mulhiduna suka ringa cewa, haka suka ringa cewa. Eh, wa minha, daga cikin fiqhun hadisin nan, fa ka'anna ar-rajula idza alima, ana nuna mana cewa shi dan adam idan ya san cewa annaz zunuba, yau zunubai, tusawwidul hajara, sun sa dutse ya zama baƙiƙirin, wanda fariƙan ne dan gidan aljanna, to ya hataru minhu, zai kiyaye gabarin zunubi. Zaka dinga takatsantsan, domin duk inda aka ce kai ka ji dai labarin dutse fariƙal kawai masu zunubi ne da taɓa shi da suke yi ya yi baƙiƙirin, ya kai da kake aikata zunubin? Lallai zuciyarka za ta yi baƙiƙirin malam. Allah ya tsare mu. Liyalla yusawwida badanahu, dan kada ya je ya lalata jikinsa da baƙiƙirin, jikinsa ya zama baƙiƙirin, zuciyarsa ta zama baƙiƙirin, bi shu'umihi, da shu'umancin zunubi. A wani hadisin annabi yana cewa az-zambu shu'umun, Zunubi shu'umi ne. Allah ya tsare mu. Ai shu'umancin da yake nufi, sai ya zama ma masifa, ya zama ma bala'i, kai ya zama ro wanda ya kalle ka kana zunubin ma bai ma faɗa ba, ya zama ma bala'i, kai ya zama wa doron ƙasan ma masifa. Yanzu duk bala'in da muke fama da shi, me ya ja mana? Mu muka jawo kanmu, zunubanmu ne wallahi. Dan alƙawari ne na Allah, haka Allah ya ce, zunubanmu ne. Fa bima kasabat me aidikum, haka Allah ya ce. An gane, zaharar fasadu fil barri wal bahri, an gane, bima kasabat me aidin nas. Wannan lalacewa da kake gani ne komai, cututtuka ne, masifu ne, a lalacewar halaye ne, rashin jin daɗi. Yanzu duk wanda ka tambaya, duk wanda ka kalla, malam, a firgice yake, a razana yake malam, ba nutsuwa, ba kwanciyar hankali na kowane bangarori. Zunubinmu ne. Fa bima kasabat aidina ne, zunubanmu ne wallahi. Allah ka yafe mana. Wa min ha, daga cikin fikin hadisin nan, at-tahridu ala tauba. Kun ji ko? Hadisin yana zabar da mu ne mutuba, tunda mun ji dai ga abin da ya samu Hajar al-Aswad. To lalle ka tuba dan kai ma zuciyarka ta fes, an gane, ta kal. Wa minha, daga fikin hadisin nan, at-targhibu, ana son a zabarar da mu ne, a kwadaitar da mu fi masahil hajari, a wajen shafar Hajar al-Aswad in kana da iko, lutun qila zunubu ilayhi, an gane, dan zunubai su tafi daga gare ka. Kai kanka yanzu idan ka je ka taba Hajar al-Aswad, zunubanka suna wankuwa a matsayinka na mumini, ana neman rugurguzo na zunubi. Qala Ibnu al-Arabi, babban malami Ibnu al-Arabi ya faɗa, an gane ko, malami ne, malamin fiqhu, an gane, ba malike, malamin hadisi, ya ce hadha la yu'minu bihi. Wannan fa duk karatu da muke jero ma na cewa Hajar al-Aswad da fari ne kalye baƙeƙeran, ba mai imani da wannan illa man kana sunniyan, sai mu bin sunnar Annabi. Amma wal qadariyya, yan bid'a irin qadarawa, akwai ƙungiya qadariya masu inkarin kaddara Allah, tunkiruhu min wajhaini, suna inkarin sa. Su suna inkarin wannan abu ta ɓangare biyu suke inkari. Ɓangare biyu ne yasa suke inkari. Na farko dai, annal jannata ba'du lam tukhlaq. Su a aqida su sun ce aljanna ba halice ta ba. Mu kuma a aqidan mu aljanna tuni an halice ta, an tanade ta, kawai jiran mai shigar ta take. Amma kadarawa sun ce har yanzu ba halicci aljanna ba, halicce ta ba. Haka suka ce, aqidar kadarawa ne, mu'tazilawa, qadariyya mu'taziliyya kenan. Dan Allah ana ganewa? To kaga tunda suka ce ba halicci aljanna ba, za su yadda an ce, za su yadda a ce an ɗauko wani dutse daga aljanna an kawo? To kaji dalilin su na inkarin Hajar al-Aswad ba. Aljanna ma a wajen su babu. To za su yadda da wani dutse da aka ce an ɗauko shi daga aljanna? Kaji ta ɓangaren da suka fara inkarin wannan batu. Na biyu, annahu zada fi iddati akhbarin anna al-khadaya tusawwiduhu wa hiya la tusawwadu wa la tubayyadu haqiqatan wa la tawlidan. Suka ƙara da cewa su a wajensu sun ji labari da aka ce kurakurai ko suna sa ainihin ya baki. Yanzu karatun da muke kenan, zunubai ne ya sa wannan dutse ya yi baki. Su kuma a aƙidarsu zunubi baya sa mutum ya baki, baya sa ya yi fari, ballantana ya yi taulidi a wajensu. Haƙiƙa ko taulidi, wai a haƙiƙa ko majazi, su a wajensu baya yi. To kuma akwai dalilai masu yawa gashi nan da suka nuna mana cewa mu Ahlus sunna aljanna halittacciya ce, har a yanzu nan tana nan halicce, ba sai nan gaba Allah zai halicce ta ba. Wuta ma tana nan halicce, ba sai nan gaba Allah zai halicce ta ba. Wannan ya ce aqida ta zuwa cikin Alqur'ani da hadisan Annabi, kuma muna kanta. Sannan an gane alaka da fari ko baki da ainihin waɗannan mutane suka yi inkari. To mu a wajen mu mun yarda da cewa yana daga cikin ƙudurar Allah. Allah mai iko ne yayi duk abin da ya ga dama. An gane, mu Ahlus sunna mun yarda da ƙudurar Ubangiji subhanahu wataala. Wannan abu da ya ce yayi, mai iko ne ya haka. Wannan hadisi na Ibnu Abbasin hadisi ne ingantacce gangariya. Sai dai watakila ɗaliban hadisi mai kwakule kwakule zai iya cewa, malam, me yasa kace ya inganta? Ya Malam Muhammadu Itiyubi, me yasa kace ya inganta alhali a cikin sa akwai Ata'u bin Sa'ibi? Can ka karanto isnadin, mun ce an Ata'i bin Sa'ibi, ko ka karanto isnadin mana gai can. Haddathana Jarirun ana Ata'i bin Sa'ibi an Sa'id bin Jubair. A isnadin akwai Ata'u bin Sa'ibi. Shi kuma wa in kana saduqan, mutumin kirki ne, mai gaskiya ne, bai taɓa yin ƙarya ba. Illa annahu ihtalata fi akhirih. Kaji illar da ya samu, ya samu ihtiladi, shine lalace ƙwaƙwalwa a ƙarshen rayuwarsa. To shi kuma wa Jariru ɗin nan da muka ce bin Abdul Humayd, ba ce akai haddasana Jarirun, sai ya ce an Ata ibn Sa'ibi. Shi Jariru bin Abdul Hamidi Yana daga cikin wanda ya ji karatun nan, ya ji wannan hadisi bayan ya yi ihtiladi. Amma idan mutum ya sami ihtiladi, shine daga baya ya samu saboda tsufa wani sai ya ringa manta karatun, ya ringa manta abin da ya faɗa, shine ihtiladi. Wani a'a, dokuwa ne da kansa ya taɓa yi, ko ya taɓa haɗari, ko ya taɓa faɗuwa, ko ya wata rashin lafiya mai zafi, shike nan ya yana manta duk abubuwan da ya karanta a da, shine ihtiladi. Wani talauci ne ma kawai malam, tsananin rayuwa da buguwar rayuwa. To duk dai suna ga cikin asababu na yin sa, an gane? To idan da yana ba da karatu ba ihtiladi, zaka ga karatun garau. To da ya sami ihtiladi, sai ka ga in wannan karatun da ya bayar da za ku je ku tambaye shi hadisin, sai ka ga yana kawo ma shi kongo bakon baya, ko ba haka ba ne? Ya cakuɗa nan, ya haɗa nan, ya haɗa nan. To a irin nan wanda suka ɗau karatu a wajensa kafin ya samu wannan lalurar ta ihtiladi, in suka rawaito hadisi daga wajensa sai a ce ingantacce ne. Ana ganewa? Idan bayan ihtiladi ne, kaga an fara samun wannan matsalar, to ba za a ɗauka ba. Wannan hadisin abin da ya faru gare shi kenan. Shi wannan bawan Allah Jariru din, an gane, ya zo makarantarsa ya ɗauki karatu daga wajensa bayan ya samu wannan lalurar ta ihtiladi. Ba ga mu ce hadisin bai inganta ba kenan ko? Haka ne ko? To sai dai lakin ajaba al-hafiz, babban malami al-hafiz Ibn Hajar ya faɗa fi Fatahil Bari, a cikin Fatahil Bari ya ce lakin lahu dariqun ukhra. Ashe hadisin ne yanzu mun inganta shi ne, yana da wata hanya ta daban, ba lallai a ɗauke ne kaɗai ya rawaito shi ba, wacce tana nan a cikin Sahihu Ibn Khuzaima. Dan haka fa ya taqawwa bi ayi mu ce hadisin ya daga da wancan isnadin, ba da wannan ba. Haka ne ko? Wa qad rawahu an-Nasa'i, ga ma Imam an-Nasa'i ya rawaito wannan hadisin min dariqi Hammad bin Salamata, ta hanyar Hammad bin Salamata, an Ada'in, daga Ada'u. Kaga can cewa aka yi Jariru ko bin Abdul Hamid shine wannan. To shi kuma Hammad bin Salamata ya rawaito daga wajensa, shi kuma yana daga cikin wanda ya ji karatu daga wajensa qabala al-ihtiladi, kafin ya samu wannan lalura ta ihtiladi. Kaga shikenan, ina fata an gane. To Muhammadu Itubi kuma ya ce a'a, abin da aka samu dai, shi dai wannan bawan Allah Hammadu ɗin nan yana daga cikin wanda ya ɗauko karatu a wajensa kafin ihtiladi da bayan ihtiladi ma ya ci gaba da ɗaukar karatu daga wajensa. Amma dai diddigin da aka bi wannan hadisi sai mu inganta shi da irin waɗannan shawahid din, kamar yadda malam ya ce kada ta bayyana bi hadha anna al-hadith sahihun bi shawahidihi. Kamar me an karɓo daga Ibn Abbas dai marfu'an irin wannan hadisin, an gane, ya ce annabi ya ce inna li hadha al-hajar lisanan, lallai hajar al-aswad ɗin nan yana da harshe, wa shafataini, yana da labba, lebe lebe su ne shafataini, waɗannan labban. Hakikatan kuma ranar kiyama haka Allah zai tashe shi da harshe irin harshen kamala, hakika da labba da kaji an faɗa irin labbanka. Ya shadani, za su rinka shaidawa waɗannan bakunan nasa, wannan leshen nasa da waɗannan ainihin labban nasa za su rinka shaida limanistalamahu, ga dukkan wanda ya taɓa shi, yawmal qiyamata, ranar kiyama, bi haƙƙin, da gaskiya. Inda ka a matsayin ka mumini ne, an gane, ka taba shi dan Allah, an gane, to za su yi ma shaida ranar alkiyama. Shi da kansa zai ma shaida, ya ce ya Ubangiji, wannan bawan Allah ya taba ni da gaskiya, ai mara gurguzo wani zunubi, a shigar da shi aljanna. Malam, wannan ba falala bace ta taba hajar aswadu? Allah kai mana arzikin taba shi, Allah kai mana arzikin taba shi, Allah ko da yaushe. Sannan akwai riwaya hadisin Anas bayan hadisin na Ibn Abbas, shi ma irin wannan ruwaya ce da za ta iya supporting din wannan hadisi yanzu da makaranto mu ce ma malam ya tabbata. Sai yasa Muhammadu da Tubi ya ce gaskiyar magana dai hadisin nan dai tabbatacce ne, ingantacce ne, ruwayan nan ta Imam Tirmidhi. Ina fata an gane, saboda waɗancan shawahid din. Saboda haka hadisi ne ingantacce malam. Akwai ayyuma guda bakwai da suka fitar da wannan hadisi. Wa bil babi, a wannan babi, ana Abdullahi bin Amrin, an rawaito irin wannan hadisi daga Abdullahi dan Amru, sai dai ruwaya bata inganta ba. Wa Abi Hurairata, da Abi Huraira. Ita ruwaya Abdullahi dan Amr nan gaba zai kawo mana, ita ce wacce za mu karanta yanzu. Ruwayar Abi Huraira ita ce wacce bata inganta din ba, an gane, sai yasa ba ma zan karanta ta ba. Ga ruwayar ita Abdullahi dan Amr, sai yasa a nan bai kama ita ba, saboda Imam Tirmidhi zai kawo ta, gata ita ba. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Ibn Abbasin, hadisin nan ne Ibn Abbasin, hadisin hasanin sahihun. Kun ji Imam Tirmidhi ma ya inganta ta. Me yasa ya inganta ta? Shi ma ya inganta ta ne bi shawahidi. Ya san yana da waɗansu ainihin hadisan ta wasu hanyoyin da aka rawaito, sai yasa ya inganta. Wa amma bi isnadil musannaf, amma isnadin Imam Tirmidhi fa innahu da'ifun, shi wannan da'ifi ne.
Haka yanzu ka tashi ne ka ce sahihul matani amma da'iful me, an gane, da'iful sanadi, shine abin da muke faɗa. Shine sai mu ce hadisin sahihul lagairi ya inganta ne da wasu hadisan da suka inganta shi, amma ba da isnadin sa ba. Da isnadin sa ai sababin Ada'u bin me bin Sa'ib za mu ce bai inganta ba. Dan Allah ana ganewa, Allah ya kara ganar da mu. Kaga to ga ruwayar Abdullahi dan Amr din. حدثنا قتيبة قال حدثنا يزيد بن زريع الرجاء أبي يحيى قال رجاء أبي يحيى يتي سمعت مصافعا الحاجبة، ناجي مصافع الحاجبة قال يتي سنن متني الحاجبة أنت قبيلة ستي ko kuma aka ce ina daga cikin me mutanen da masu kula da ɗakin Allah mai alfarma, ɗan ƙabilar su ne su, kuma ana ce musu alhajabatu, su ne masu kula da kulle ɗakin Allah mai alfarma. Mukullin har yanzu yana wajen su, in ba su buɗe ma wallahi ba kai sa ka shiga ba. Khalidatan talidatan, haka annabi tun daga randa ya zo ya karɓa ya buɗe ya mayarwa da kakansu, ya ce khalidatan talidatan, har abada kai za a ci gaba da barwa mukullin nan, ba wanda zai karɓa. Har yanzu an ce danginsa ne masu kula da mukullin ɗakin Allah mai alfarma, in ba su buɗe ma ba kai saka shiga ba. To shi ma wannan musafi ɗin an gane ɗan ƙabilar su ne, shi yasa ake ce ma alhajiba. Kala shine ya ce samitu Abdullahi bin Amrin, na ji Abdullahi dan Amru ya kula yana cewa samitu Rasulullah, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kula yana cewa innar rukuna. To ai Hajar Aswadin ake nufi kenan. Kaga rukunul Hajar al-Aswadi wal maqama, kaga maqami Ibrahim, ya kutatani malam gwalagwalai ne guda biyu, ya kuti ne gwalagwalai ne guda biyu, min yaqutil janna, kun ji daga yaqutin aljanna, gwalagwalai ne guda biyu daga ainihin gwalagwalai na gidan aljanna. Da masallahu nurahuma, Allah ne ya shafe hasken nasu. Mun ji can sababi na ɗaya ko taɓa wanda mai mushrikai suke yi. To kuma sababi na biyu, wasu sun ce Allah ya shafe ne don kada a rinka ganin hasken aljanna. Sai aljanna, sai an ji aljanna za a gani. Yanzu aka masa da hasken sa, dan wuta ma sai ga hasken aljanna ko kafirai su ga dan hasken aljanna ko. Wasu suka ce shine hikima ta biyu daga cikin hikimomin da Allah ya share hasken nasu ma suka yi baƙaƙirin. Kaji kaga a can hadisin ya tabbata, tunda ya tabbata tabawar mushrikai ya sa ya baƙaƙirin. To kuma akwai ruwaya gata damasallahu, Allah ne ya share nurahuma hasken su. Sun ce sababi me? Saboda ɗan abubuwa ne na gidan aljanna, dan kada wanda ba dan aljanna ba ya gani. Walau lam yudmas, ko ka ce walau lam yudmis, kaga yana da babi bi kenan, dan kar ka ji wani ya faɗa. Damasa sai ka ce ya damasu, damasa sai ka ce ya damisu, ya damisu. Kaga ne min babin me? Min babin faraha yaf rahutan, min babin alima, an gane ko, min babin daraba ya daribu, damasa ya damisu, kaga min babin daraba ya daribu, damasa an gane ya damisu ko, an gane min babin faraha ya farihu, shine ma'ana. Sai sa a nan sai ka ce walau lam yudumas ko walau lam yudmis, yudmis, kuna kiyaye da kyau dan kar ka ji wani ya faɗa ka ce kuskure ne. Ya ce yudmas, kaga da Fathul mimi, yudmis da kisran mimi, malam da ya tabbata. Nuruhuma, ba dan an share hasken su ban ji annabi, la adaa'ata ma bayna al-mashriqi wal maghribi, wallahi da hasken sa sai ya haskaka gabas da yamma. La ilaha illallah. Da hasken nan tun daga inda suke Maka, hasken sai an gansu a gabas, sai an ga hasken a yamma mala, saboda duk irin hasken, tunda abu ne na aljanna ba na duniya ba ne. Share hasken da aka yi sai yasa kawai ba a ganin hasken. Ana rajayin, an karbo daga Rajawa Abi Yahaya ya ce kala ya ce samitu musafi'an, na ji Musafi'u alhajiba, an gane lakabin sa ne kenan. Kala ya ce samitu, na ji Abdullahi bin Amrin, Abdullahi dan Amru, yaqulu yana cewa samitu Rasulullah, na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yaqulu yana cewa innar rukun ay alhajar al-aswada, ana nufin kaga Hajar al-aswadu, wal maqama ana nufin maqamu Ibrahim wanda yake bihi za'il Ka'aba, yake santar Ka'aba, kamar yadda wayannan da nake kan take kallo na ita ce Ka'aba. To shi kuma yana daga daura da ita nan haka, ɓangaren gabas kenan, yana daga dan nan haka, an gane, wanda sunna ne ka zo daidai shi.
Daidai shi ya ma santa ya zama kamar shine satara tsakanin ka da ɗakin Allah mai alfarma. A daidai nan ake so a rinka raka'a biyu idan an gama dawafi, inda hali. In babu hali, dan wani jibantin da duk filin madafi ne, tattaka ka za ya ce za ka yi. Kuma ka ce za ka yi, ai sai a rinka ƙetara ma sallah. Ƙetara ma sallah kuma haramun ne, ya baka da sallah idan mace ta ƙetara ma sallah. Sai ka ƙura, sai ka hau sama kawai, ka bar filin madafin, sai ka hau sama kai santar sa din sai ka yi. In babu duk inda kai santar malam kai sallah duk yayi, sunna ne yayi. Sai annabi ya ce ya qutatani, kun ga waɗannan abubuwa guda biyu malam gwalagwalai ne, min yaqutul janna, daga yaqutin aljanna, ai annahuma min yawaqitil janna, suna daga cikin lu'lu'ai da yaqutin da ainihin gwalagwalai na gidan aljanna. Da masallahu nurahuma, Allah ne ya tafiyar da hasken su. Qala al-qari, qari ya ce ai bi masasil mushrikina lahuma, da taba wannan ta mushrikai, dan sun taba shi ma maqami Ibrahim, sun tattaka, sun tattaba wannan yasa ya bake kiran. Wala allal hikimata, ko suka ce hikimar hakan fi damsihima, wajen share hasken, li yakuna li imanu gaibiyan, dan ya zama ai imani da gaibu. Ba lalle ne ba, dan yanzu ne in ya ga wannan hasken zai ce to ga alama aljanna. Ita kuma aljanna so ake kai imani da ita, duk abu ne na gaibu ko la ainiyan, ba lalle sai ka gani ba. In ka lura duk al'amarin lahira gaibu ne, ba al'amari ne da wanda Allah zai ce bai kawo mana shi don mu gani ba, don mu ƙara tabbatarwa da ido. Shi kuma abin da ya shafi gaibu, ai daman jarraba ta fi, an fi jarrabar ka. Dan wani sai ya ƙi yadda saboda bai gani ba, sai ya ce shi dan ganau ne ba dan jiyo ba ne. Da Allah ana ganewa kuma al'amarin Allah duk jiyau ne. So ake kai imani, yasa ka share hasken nasu ma. Malam ya ce walau lam yadamis, ba dan walau lam da ba a share nuruhuma hasken su ba, la adaa'ata ma bainal mashriqi wal maghribi la yastari wa ahadun mushahadatu zalika. Da ba dan adam din da zai iya ganin hasken, saboda hasken kawai saboda ƙarfin sa sai ya haska gabas da yamma. Da kowa in ya kalli hasken sai ga idansa yana mutuwa. Harka aljanna ce malam, ba wanda zai iya. Ai a wata ruwayar ta Ibn Abbas yana cewa laula zalika mastada ahadun an nazara ilaihi, ba dan share hasken sa da aka yi ba, da ba dan adam din da zai iya kallon su ba. To su ake dai a rinka zuwa ana kallon nasa ana tabawa hasken su kawai. Ko yanzu abu mai haske in ya haske kana iya kallon sa, ka kalli dai rana, kana iya ɗauka kallon rana kura mata ido. To hasken su kuma ya fi na rana. Kaga dan adam ba zai iya haka ya kalla ba, yanzu idan sai ya makance, sai yasa aka share. Kaga akwai hikimomi daga ciki. Eh, kamar yanzu wanda an ana yi, kaga hasken ta ba za ka iya kalla ba, in ji malam. Malam ya ce hadisin nan na Abdullahi dan Amru shi gangariya ne, amma mawqufan ba marfu'an ba. In an ce mawqufan, Abdullahi dan Abbas ne in ka jingina gare shi ka ce ya faɗa, ya inganta. Amma ka ɗaga shi ka ce annabi ne ya faɗa, bai inganta ba. Sai dai in ya inganta ya zuwa Abdullahi dan Abbas ɗin, to za mu iya cewa a hukunci annabi ya faɗa. Dan ko dan abu ne wanda wannan abu ne na da yake da alaka da wahayi, ko ba abu ne da yake da alaka da ijtihadin ƙwaƙwalwa ba, da tunanin ƙwaƙwalwa da kaifin nazari. Dan Allah ana ganewa, idan aka ce ya tabbata Abdullahi dan Abbas ne ya faɗa, ai kuna ganewa shine ma'anar mawqufan. In an ce mawqufan, isnadin a faɗi maganar a ce Abdullahi dan Abbas ya faɗa ya inganta, amma a ɗaga a ce annabi ne ya faɗa bai inganta ba. To amma kuma kamar yadda na gaya muku, malamai sun ce a rinka lura, sahabin ya faɗi kalma ta tabbata ya zuwa gare shi, sai a ga wannan kalma akwai ijtihadi a ciki ko ba ijtihadi. Idan abin yana da alaka da wahayi, sai mu ce to eh, annabi ma ya faɗa din, dan shi ma ya ji daga bakin annabi ne, da bai ji daga bakin annabi ba zai faɗa ba. To irin wannan lamari abu ne da ya shafi wahayi. A ce ma ai abu kaza da abu kaza daga aljanna suke, ya aka yi sani? Wahayi aka yi mar? Kaifin tunaninsa ne ya bashi? Amma abu ne wanda ba shi da alaka da wahayi, na duniya ne, wannan ka iya cewa ijtihadin Abdullahi dan Abbas ne, maganarsa ce, ba sai ka ƙara ɗaga ta ba ka ce annabi ne ya faɗa. Amma wannan tana cikin hukuncin annabi ne ya faɗa, amma hukuman ake cewa, ba isnadan ba, ba ƙaulan ba. Dan Allah ana ganewa, sai ka ce a hukunce ai ya bi daga bakin annabi ne, saboda abu ne da yake da alaka da wahayi, tunda ka ji an ce saukar da wani abu ne daga aljanna. Ya ce amma ɗaga shi za'ifi ne, saboda a cikinsa akwai Rajawu Abu Yahaya, babban malamin nasa kenan. Rajawu Abu Yahaya da'ifun, da'ifi ne, an gane. Amma wa qad sahaka Shehu Albani, Albani ya inganta wannan hadisi malam, amma law ala allahu arada kaunahu, Wataƙila yana nufin tunda mawqufan ne sai yasa yake ganin ya inganta shi. An gane, amma cewa a raba shi zuwa Abdullahi dan Abbas ya tabbata, amma sai yake ganin tunda a matsayin hukuman ke ne yake nufi, shi Albani sai ce kawai ya inganta. Akwai ayyuma guda bakwai da suka fitar da wannan hadisin. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha, wannan hadisi yurwa, ana rawaito shi an Abdullahi bin Amrin, daga Abdullahi dan Amru, mawqufan qawluhu. Kun ji ba? Maganar tsayi da ita ake akan Abdullahi dan Amru, amma ba a daga ta ce annabi ne ya faɗa sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ai ma'ana mawqufan alaihi, ai garbul musannaf, abin da babban malamin mu Imam Tirmidhi yake nufi da yin wannan bayani, yana son ya nuna ma an samu saɓani wajen daga shi zuwa annabi da kuma tsayi da maganar zuwa Abdullahi dan Amru. Daga shi zuwa annabi, malam ya ce wannan bai inganta ba, amma tsayi da maganar a wajen wa a ce Abdullahi dan Amru ne ya faɗa, wannan Albaihaqi a cikin littafinsa Kubra ya fitar da karatun, inda yake cewa sami'a shi haddasani Musa'iful Hajabi, Musa'iful Hajabi ya ban labari ya ce sami'a Abdullahi bin Amru, ya ji Abdullahi dan Amru yana cewa innar rukuna wal maqama, kaga rukunin Hajar al-Aswad da maqami Ibrahim, min yaqutil janna, yana daga lu'lu'i na aljanna, walau la ma massahuma min hadaya bani adama, ba dan kurakuran ƴaƴan Annabi Adamu da suke tattabawa ba, ba dan tattabawar da suke ba na zunubansu, la ba'a ma bainal mashriqi wal maghribi, da sun haskaka abin da yake gabar da yamma. Kuma wa ma masahuma min zi'ahatin, kaje sun cuce mu ko? Shu'umu ne zunubi, shu'umi ne mala, da ba wani mai lalura da zai taba shi, wala saqimin, wala wani mara lafiya, illa shi sai ya warke. Ina daga aljanna yake mala. Da yanzu duk marasa lafiya ana rabon taba shi, amma yanzu duk cutar ka zaka taba, sun cutar da mu garau, ba za ka warke ba wallahi, sai dan Allah ne ya kawo warakar. Amma ka ji ba dan waɗancan abin da suke ba na tattaba shi zunubi. Kun ga dai abin da na ƙara jaddada mana ke ta gaya mana kenan, zunubi yana da illa, sako yana cutarwa, ya cutar da kai, ya cutar da garin ma, ya cutar da wasu ma wanda ba kai ba malam, duk gashi nan. Dan yanzu abin da suka ya cutar da mu, da ba mu yi zunuban ba, mu da ba zunuban mu ne ya taba shi ba. Ana ganewa, sun ja mana ba dan abin da suka yi ba, ba dan zunubansu ba, da mai cuta da lalura, a wata ruwayar mai damuwa da bakin ciki ma, in ya je taba shi malam zai warke. Amma kaga azambu shu'umun, zunubi shu'umi ne. Ga kaɗan daga fiƙihun hadisin mala. Mala ya ce fihi tazkirun, a wannan hadisi akwai tunasantarwa da wazantarwa min mulabasatil khataya, daga aikata zunubai. Yake aikata zunubai malam. Fa innaha idza asarat, domin aka ce ta yi tasiri ga wani dutse daga cikin dutsen gidan aljanna, dan Allah yaya za a ce ba za ta yi tasiri a cikin zukatan masu sabo ba? Eh, Allah yana cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibuna. Kaza karatun da muka yi dazu kenan. Rana shine abin da na gaya muku, shine sawadun ya alul qalba, wani baki ne da yake lulluɓe, me yake lulluɓe zuciya. Duk sanda mutum ya yi zunubi, kuna ji, za a yi digon, wannan digon za a diga a zuciyarsa. Iya zunubin ka yi diga, duk sanda kai zunubi sai a diga. To da zara ana diga, ana diga wannan, za a kai matsayin da babu inda za a diga ko zuciya za ta mamaye ko. Domin ko yanzu ka ɗau wani abu wanda kai cycle ɗinsa haka da'ira, ka ringa ɗan ɗiga wani abu kana ɗiga, in Allah yadda za ta mamaye gaba ɗaya. To duk zunubin nan ya mamaye zuciyar nan, shine sai ya zama to malam babu shari'a, shine rana ɗin nan malam, sai ya zama kwata-kwata mutum ba zai shirya ba. Kama ja a fil hadisi sahihi, kamar da zai na ga muku, ya zo hadisi gangariya, dugo ne na baki za a yi ruwa ma an kai zunubi a ɗiga, an jima ma ga ya ɗiga, da ta rufe ya zama baki ƙirin, to wankanta ba sai lamarin Allah, sai dai lamarin Allah kawai malam. Shine ya ga mutum gaba ɗaya zama gafalalle, ba shi ba ibada, ba shi ba biyayya ga Allah malam. Allah ya tsare mu. Malam ya ce wannan hadisi fihi raddun, akwai raddi akan kadarawa da suka ce wai alhadaya la tusawwadu, su ba su yadda ba, wai zunubai ba ruwansu da wani bakanta mutum. Wada'atu, biyayya ga Allah ba ta sa wai zuciyar mutum ta zama fari ko shi kansa ya zama fari. To gashi mu muna gani yanzu, ka kalli mana duk mumini za ka gan shi fari kal fesa da shi malam, yana walwalin walewa, amma ka kalli kafiri da baya alwala mana, duk wankan sai ka gan shi wani dan duk nono. Ina fata an gane, mu mun tabbatar, ahli sunna sun tabbatar da wannan.
Cewa aga biyayya ga Allah tana sa mutum zuciyarsa ta yi fari, shi a karan kansa ma ya fari. Sabo yana sa zuciya ta yi baki, shi a karan kansa ma ya baki kiran. Gashi ya tabbata ga dutse, mu mun yadda. To ko a'a, kadarawa ba su yadda ba, su ga suka ce ba su yadda ba. Wai babu yadda za a yi al'arad irin waɗannan abubuwa wai a ce sun canza, da yana fariƙal wai ya canza ya zama baƙi kiran. To gashi Allah yana cewa yawma tabayyadu wujuhun wa tasawaddu wujuhun. An gane idan ga cikin ayar da ya tabbatar mana fuska za ta yi fari, ta fuska za ta yi baƙi kiran. Fiƙi na gaba, nazala al-hajar al-aswad, hajar al-aswad ya sauko. Malamai sun yi saɓani cewa fi man nazala bi, wa ya sauko da shi? Ko suka ce Annabi Adamu, ko suka ce mala'iku, duk sun kawo ruwayar nan. Ko suka ce Annabi Adamu ne ya saukar da shi, lokacin da aka saukar da shi tare suka zo. Ko suka ce a'a, hatta maqamin Ibrahim din ma duk tare. Annabi Ibrahim, an gane, Annabi Adamu lokacin da ya sauko ina durowa a kansa ya fara tsayawa ma da su, ya tattara duk ya ci gaba da zama da su. Aka zo aka gina ɗakin Ka'aba kuma duk aka ainihin wannan aka makala shi a jiki, wannan kuma aka zo daidai nan inda yake ɗin nan a yanzu aka ajiye shi. Shine nan magana yake akan Hajar Aswadu, cewa wasu ka ce shine dai wannan dutsen bayan an sako da shi din, shine dai wanda Annabi Ibrahim ya rinka takawa lokacin da yake gini. Wasu suka ce wai kansa yake zama, matarsa Sarata tana wanke makai. An gane, malamai suka ce duk zai yi wa, duk da har karatun duk zai yi wa, zai yi wa yana zama din, ko ba haka ba ne, ta wanke makai din. Zai iya yiwa kuma shi ya tattaka ya gina ɗakin Allah mai alfarma lokacin da aka gina, kuma daidai inda aka kawo shi ɗin nan aka ajiye, ce tun zamanin Annabi Ibrahim a haka yake, a zamanin Annabi a haka yake. Ina fata an gane. Eh, sai dai a zamanin Sayyidina Umar an taɓa wani ruwa da ake ce mar ainihin wato Sailu Ummu Nahshalin, saboda wani mamakon ruwa aka yi da ya zo ya jijjige shi kansa wannan dutsen ya gaba da shi. Ita kanta Nahshalin ɗin, Ummu Nahshalin ɗin, a wannan sababin ruwan ta mutu, yasa sai ake jingina ruwan zuwa gare ta. Sai a can aka lalubo shi aka samu shi, aka zo da shi. Sai na Umar ya kirawo sabon annabi, aka zo aka yi ta shawara a ina yake ne aka yi ta, daga baya aka gano inda yake ɗin, aka ƙara liƙa shi a wajen. An gane, yana nan tun tale-tale tun zamanin annabi bayan suka ce a nan yake. Sai shi ma da ya gama ginin nan ya ɗauko shi ya liƙa shi ya ajiye shi a nan wajen. Annabi da ya zo yana nan. Sai na Umar har yau da yi karkace an canza ma waje, yana nan. Dan sai na Umar ɗin Allah ya datar da shi, bayan ruwan ya tafiyar da shi, sun lalubo shi, sun dawo da shi wajen, sun ajiye shi. Allahu a'lam. Ina ganin za mu iya tsayawa a nan, sai mu tashi babu ma ja'a fil khuruj ila Minan wal muqami biha. Aikin haji yake ta koya mana, gashi kuma mun shiga watan nan aikin haji dama. An gane da kyau ko? Aikin haji da umra yake ta koya mana. Saboda haka bayan mun addu'a, ina ganin za mu dan leƙa wajen nan, bayan nan, nan ne ba nisa layin can, za mu gaisuwar wannan bawan Allah da ya rasu ta Malam Awwalu, an gane ko, wanda jiya ya rasu. Za mu je mu gaisuwa, ba nisa, can layin ne, wajen layin ma Alayhi Sabiu, za mu je mu musu gaisuwa. Allah maɗaukin sarki ya ji kansu, Allah ka yafe masa, Allah ya gafarta masa, Allah ka gafarta mana, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ka yarda da mu, Allah ka yafe mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka yafe mana. Allahumma inna nas'aluka mu'afataka wa maghfirataka. Allahumma inna nas'aluka mu'afataka wa maghfirataka. Allahumma inna nas'aluka mu'afataka wa maghfirataka. Allahumma hawwin alaina, Allahumma hawwin alaina, Allahumma hawwin alaina, Allahumma hawwin alaina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.